Wato dai idan na lura akan makalla, mu yawanci malamanmu su ne matsalanmu.
Yawwa. Eh, ban katse ka ba. Ba su ne kaɗai matsalan ba. Amma abin da ya sa ka ga na ɗan yi wannan taɓin ta ɓangaren malamanmu, sai dan in dan gaskiya muke so mu fara faɗa ma kanmu gaskiya. Annabi da aka turo shi ce mai akai wa anzir ashiratakal aqrabi. Kafin ka tsallaka ka tafi Sham, kai ko Madina ma, kan ka je Madina, balantana ka tafi Sham, balantana ka tafi Iraq. Annabi aka ce fara yin ma danginka, ƴan uwanka makusanta wa'azi, ka fara musu gargaɗi.
Wato a fara da gida.
A fara da gida.
Bahaushe ce sai gida ya ƙoshi.
Ɗayan ɓangarorin suna da irin matsalar da muke da ita. Amma irin wannan maganar da muke yi yanzu, Allah su ma bai hana su a cikinsu wanda suke musu irin wannan maganar ba. Ai ana yi.
Ana yi.
Adalci ne kamar yadda akwai su. Amma kamar yadda mu ma masu wato tattauna matsalan mu ba mu juna haƙuri, mu faɗa mu junan mu gaskiya cikin girmama da mutuntawa suka yi ƙaranci, su ma a cikin su yi ƙaranci. Ka gane magana? So ta ko ina akwai waɗanda su akwai ayan tambaya. Ba zan ce ba don Allah suke ba, domin ba hurumi na ba ne.
Baka sani ba.
Ban sani ba. Shin da gangan ne ba don Allah ba ne, ko kuma a'a kuskure ne? Duk yanda kake ganin mutum ya ɓace, akwai wanda wallahi shi iya gaskiyarsa yake.
Gaskiya.
To ni abin da nake so mu yi wa kanmu wannan faɗan, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Akwai wani abu wanda ya zamanto zaka samu in ka ɗan latsa mu muna yawan ambatan shi. In aka ce mu haɗa kai da wasu, ba wahabiye misali, mu kenan ko? Yawwa. Aka ce ya haɗa kai da ƙila misali ɗan Shi'a ko Batijjani, zai fara kawo maka wasu aƙidu da suke da su. Sakfa shi ma yanda in ka ƙwanƙwashe shi daga cikin masu taratsin na a cikin su wanda suke ganin ba za su iya haɗa kai da wahabiyawa ba, su ma sai su fara kawo ma aƙidun nan da muke ganin lafiyayyu ne, su ma sai su ce ai suna da matsala. Ka gane magana? To inda rikicin yake, mu muna da wani taimako da Allah ya mana. Babu wata aƙida ta bawahabi wanda za ka samu wai in an zo ba a karanta shi sai an shiga ɗaki. Ka gane karatun?
Na gane, na fahimta.
Eh, komai namu a fili yake.
Tabbas.
Komai namu a fili yake.
Tabbas.
Amma kamar sufaye, su sun yarda domin suna ma faɗa. Akwai wani karatun da in sun yi to ba fa namu ba ne, ba na kowa da kowa ba ne, a'a na wasu ne.
Na ji wasu su ma suka fito su ce ku bar mu da abun mu, ba naku ba ne.
To yanzu mutumin da ya haka, tunda nashi ne, kai ina ruwanka? Ba nashi ba ne. Sai mu irin abin da aka yi na yarjejeniyar da aka yi lokacin Sarki Abubakar na uku, wanda kakanmu marigayi Malam Abubakar Mahmud Gumi suna cikin waɗanda suka yi wannan zaman na maganan wannan haɗuwa. Sufaye a bar musu sufancinsu, littattafansu a bar musu, sauran al'umma musulmi kuma su ma a bar musu kayansu.
A bar musu, mu kuma
Ka gane karatu?
To aka
So in muka yi wannan, akwai wata magana kuma ita ma fitacciya cewa shi ilimi idan ana wannan kunshe shi, kunshe shi, kunshe shi ɗin, da kanshi yake ɓacewa, zai mutu. Eh, zai mutu.
Ya ɓace.
Amma wai baka lura akwai wasu abubuwa ba? Ba zan ba da misali ba saboda kar ya zama wani abu. Amma akwai wasu abubuwa na misali ɓangaren da ƙila misali ko Tijjana ko Ƙadarawa da ya zamanto da ya fara mutuwa, amma cikin shekara 3 ɗin nan baya zuwa yanzu ya wani farfaɗo. Ka san wa ya farfaɗo da shi? Mu ne. Mu ne. Akwai abin da kai ka san maganar ka da ita da furcin Fir'auna da yayi dab da zai mutu ɗaya ne. Domin ai furcin banza ne ko? Imanin shi na banza. To maganar nan naka kai ma ta zama ta iska, ba ta da wani muhimmanci. Amma wai duk lokaci bayan lokaci sai ka tara almajirai ko mutane kai ta musu cara akan abu. Ka san akwai wasu aƙidu wanda suke muna da fahimtar miyagu ne, mu ba mu yarda da su ba. A cikin aƙidun sufaye da aƙidun 'yan Shi'a. Wasu 'yan Shi'a ma a wurinmu suke ji. Ka fahimci karatu? Waɗannan da ake tarawa ana wannan karatun Ba a iya faɗa musu dan ana ganin ba su kai ba, saboda abubuwan sun yi nauyi. Amma wai mu sai ka samu mutum ya kafa wai ya zo zai bayani game da aƙidunsu, sai ya dinga ɗaukowa, kuma mu a bakin mu za su ji. Shaiɗan na da ban mamaki. Wani fa kai da ka faɗa kana korewa, wani sai ya ji kai shi a nan ne abin ya mai daɗi.
Ya mai daɗi, tabbas.
A shekarun baya ɗan Shi'a idan misali ka kawo mai wata matsala da muke da ganin cewa sun ɓace akan wannan, ba daidai suke ba, in ka ce mai kuna kaza, zai ce a ba mai.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Haka ne.
Sai ka ce a ƙarya ne, kuna yi, taƙiyya ce. A'a, ka bar shi a basa yi. Da muke matsa musu akan ƙarya suke yi, yau in ka ce mai kuna kaza, ya ce eh.
Haka ne.
An zo wurin ko ba a zo ba?
Tun kana dukan mutum yana haƙuri, zai kai ga lokacin da yana karewa har ya karɓi bulala.
Ka gane? Mu yi haƙuri da juna.
Gaskiya ne.
Abin da ya haɗa mu ya fi ƙarfin abin da ya raba mu. Wannan shi ne.
Gaskiya ne.
Allah ya samu dace.
To akramakallah, ina ga za mu taƙaita a nan.
To malam.
Sai kuma idan Allah ya nufa mun ƙara, za mu ƙara dawowa insha Allah mu yi zama. Wannan zama ne da bai ƙara, sai dai a ɗan ringa taɓa abin da za a taɓa insha Allah. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah kuma ya ƙara haɗa kan musulmi baki ɗaya.
Amin. Amin.
Kuma ya ƙara ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu ta Najeriya da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya.
Amin.
To akramakallah, sai a rufe mana da addu'a.
To kafin addu'a, duk da cewa to zan sa shi ma cikin addu'a. Ƙasar mu na fuskantar barazana. Babban abin da ya sa ya zama mana wajibi musulmi mu haɗa kai. Idan muka haɗa kai, za mu zama haske da fitila ma waɗanda ba musulman ba.
Wannan haka yake.
Haɗa kai fa ba nufin mu haɗa kai sai kuma mu juyo mu fatattakin mu kacaccala wanda ba musulmi ba. Wa ya sa ka?
Gaskiya ne.
Yanda muke ba ma kanmu shawara mu dinga rarrashin junanmu. Batijjani yana son ka fahimci Tijjaniya, ya magana da zaka gane. Kai ba wahabi da kake so ya gane ka, ka mai magana mai an gane.
Daɗi.
To tun da irin haka ne, idan mun haɗu ɗin mun mutunta juna, to mu ƙara zuwa sai mu ƙara haska ma waɗanda ba musulman ba don su ga hasken musuluncin. To sai sa ƙasar na fuskantar barazana na ƙoƙarin haɗa musulmi da wanda ba musulmi ba rikici.
Gaskiya ne. In ga abin na circulating
To musulmi mu shiga taitayin mu, su ma waɗanda ba musulmi ba su shiga taitayin su.
Wannan abu yayi.
Wannan ita ce shawarar, yawa, ita ce shawarar da zan bamu. Mu shiga taitayin mu.
Gaskiya ne.
Dukkan mu al'ummar Najeriya, da musulmin da wanda ba musulmi ba, Allah ya haɗa mu. Baka isa ka kori musulmi daga Najeriya ba, kai ma baka isa ka kori wanda ba musulmi ba.
Gaskiya ne.
Wanda predominantly mu ce Kiristoci ko, to baka isa ka kori Kirista daga Najeriya ba.
Gaskiya ne.
To da Kirista da musulmin su yi haƙuri. Tunda Allah ya haɗa, sai sa na ce in musulmi suka haɗa kansu ko, Malam Malik, abu ne sananne, addini na ya shimfiɗa mana za mu zauna da kowa. Annabin nan mun ga yanda ya da su, wai bai zauna da Yahudawa ba, bai zauna da Kiristoci ba.
Gaskiya ne. Sosai. Haka ne.
Mu ji tsoron Allah. Ni kiran kawai da nake, mu ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Mu ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Musamman mu nan gidan Wahabiyya. Ina ƙara nanatawa ne don mutane su fahimci ni da nake magana ga matsayata. Kuma ba compromise, ba zan canza ba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Muke Malikawa ba mu
Yawwa, yanzu kamar magana abin da yasa na kaji nake cewa Wahabiyya, saboda ai abin da ya raba mu, idan ka cire Shi'a da Qadiriyya da Tijjaniya, abin da ya raba mu wannan Wahabiyancin ne da Tijjaniyanci da Qadiriyanci.
Shine kawai.
Amma mazhaba ta fiqh ɗaya ne.
Muna waje ɗaya. Tabbas.
To in muna da wayo da hankali, me ya kamata mu yi?
To akwai wani ma abin da nake sai nake cewa, to bambancin mu da su 'yan ɗariƙa, kawai dai ba su da abubuwan sufancin su. Amma in aka zo sun yarda ma da littafin a fara ƙawa'idi Har sama sun yarda da shi.
har sama. har aka yi Muwaɗɗa duk sun yarda da wannan.
Kuma ni akwai wani abu da suke burge ni wanda zan ce gaskiya sun fi burge ni a wannan ɓangaren akan mutanen salafiyan nan. Shi Ɗan ɗariƙa idan ka zo ka kawo mai littafi yana sallamawa.
Sosai.
Kana kawo mai dalili ga hujja yana sallamawa. Amma abin da yake ɗaure maka, 'yan salafawa kana kawo wa mutum aya, wani sa'in sai ya rinƙa ma encountering, yana ce ma ai ga hadisi kaza. Kana kawo mai ayan Qur'ani ba, yana ce ma wai ga hadisi ta ce.
So wato
To don Allah, ta ya za a yi ka fahimci ni ina kawo aya, kana rusa aya, kana kawo min hadisi wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ce ku rinka auna Qur'ani, ku rinka auna Qur'ani akan komai. Kuma kowa ya sani ne, ba inda za a ce ma hadisi yana saman Qur'ani.
Wannan haka ne.
Ko me yasa suke haka?
Na farko dai, kaga magana hujjiyya ta Alƙur'ani ko maganar maratibul istidlal, waɗannan abubuwan wani karatu ne mai zaman kanshi. To sai dai maganar da ka kawo har ila yau ita ma zan ƙara ba mu haƙuri. Mu Malikawan mu yi haƙuri da su.
Kamar yadda ake haƙuri da wayancan.
Mu yi haƙuri da su. Ahlus sunna ne su. In Allah ya taimake mu kan turban da malamanmu, musamman shi jagoranmu ya ɗaura mu a kai na karatu da fahimta da biyayya ma magabata, mu bi a hankali. Matsalar ita ce ta inda suke kallon al'amura fa ko ba ta nan mahangan mu muke kallo ba. Sai sa zaka kawo mai aya, kamar yadda ka buga misali, zai kawo maka hadisi. Daga cikin abin da zan kyautata mai zato, ba yana musun ayan ba ne. Ka gane malam? Ba musun ayan yake ba. Ba ni da tunanin akwai wani musulmi da ke musun aya guda ɗaya a cikin Alƙur'ani. Inda rikicin yake kawai shine ta'awilin ayan. To mu kuma muna bin ta'awilin magabata ne game da abin da ya danganci ahkam.
Wato dai magana ta fito, karatun hadisi da aiki da shi kamar yadda magabata suka
fassara. Wannan shine zaman lafiya ga musulmi. Wannan mu akan haka muke. Ka gane? Wanda kuma bai kan haka, to shi ma Allah ya huci zuciyar shi. Amma za mu yi ta karatu, mu ta karatu, mu ta karatu a gaban malamai, suna bamu, muna ƙara fahimta, kuma suna ƙara fahimtar da al'umma. In Allah ya taimake mu, za a zo a gane.
Insha Allah.
Ka gane? So abin mu ta haƙuri ne.
Insha Allah.
Mu ta haƙuri. Wallahi abin da nake kyautata mun zato, ba musu suke da ayar ba. Kuma kar ka ɗauka akwai wani musulmi, matsalar kawai kai ta inda ka leƙa ka leƙo ma ayan, shi ba ta nan ya shi ba ta nan ya gano ba gaskiya. So wannan shine. Kuma alhamdulillah, wallahi wallahi ana samun fahimta. Mutane suna ganewa. So mu ci gaba da rarrashi. Su ma ina kiran su game da ɓangaren da ya zamanto suke ɗan zafi da su yi haƙuri. Su lallaɓa mutane, a rarrashi mutane, duka a zo a haɗu. Muna fuskantar ƙalubale. In mun haɗu, to sai mu kirawo su ma waɗanda ba musulmi ba.
Haka ne.
Su ma mu zo, akwai abin da yanzu akwai wata matsala da take neman cin mu, common enemy, ba ruwanta da musulmi, ba ruwanta da ba musulmi ba. To a nan wurin shi ma musulmin da ba musulmi ba ya kamata su ma su hankali. Ita ce magana da na faɗa ɗazu.
Wato akramakallah, kamar yadda na ce za mu ƙara dawowa a yi zama na musamman, saboda idan na kalli abin akwai matsaloli sosai a ciki. Gida ne guda ɗaya sai ta kasu kashi kashi kashi.
Sosai sosai.
Yanzu idan ka dawo cikinmu, za ka ga muna fuskantar matsala na waɗannan 'yan salafiya ɗaya. Sannan in ka dunƙule, akwai kuma matsala tsakanin Izala ita kanta.
Ita ƙungiyar Izala da gaske, wannan haka ne.
Sannan su kansu a cikin salafiya, su kansu a Ba haɗe suke ba.
Su ma ba a haɗe suke.
Sannan in ka zo tsakanin Izalar da ɗariƙa, ba haɗe take ba. Sannan in ka zo musulman da
Wannan haka ne. Wannan haka ne. Ba musulmi, wanda ba musulmi ba.
Ba haɗe ba. So ina ga abin sai an fara bi gaba zuwa gaba.
Gaba bayan gaba.
Gaba bayan gaba.
Wannan haka ne. Kawai illa dai a dunƙule, kamar yadda kai ishara, ka ce malamai waɗanda misali malamai ahlus sunna rawan da za su taka, to kamar shine abin da na ambata. Na farko, mu ji tsoron Allah.
Mu kanmu ɗaliban mu ji tsoron Allah, mu daina zuwa muna tasa malamai, muna so su dinga maganganu muna kabbara.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Su faɗa mana abin da Allah ya ce su faɗa mana, ba wai abin da mu muke so su faɗa mana ba.
Na'am.
So da yawa da gaske ne, kuma 'yan adam ne. Har ila yau ina musu uzuri, ba daɗi fa ka tara mutane sai ga an watse an baka.
Gaskiya ne.
Ba daɗi.
Gaskiya ne.
To amma duk da haka mu danna zuciya, ko an watse gobe za a dawo. Ka dai riƙe gaskiya kawai, wannan shi ne.
To akramakallah, Allah ya saka da alheri. A nan muka kawo ƙarshen wannan zama na yau. Sai kuma idan Allah ya ƙara haɗa mu a gaba, insha Allah za mu ƙara waiwayowa insha Allah. Jama'a, a nan muke muku sallama, sallama irin na addinin musulunci. Assalamu alaikum.
To alaikum assalam. To Malam Umar.
Insha Allah.
To Allah ya sada mu da alkhairi, na gode ƙwarai da gaske.